Ta kawo kayan gyara kai mata.
Wannan haka yake, Hausawa kan ce ko kina da kyau ki ƙara da wanka, kuma kwalliya ita ce cikar kyawun mace. Don haka ne ma nake gabatar muku da kamfanin Sidrehan, waɗanda suka ƙware gurin gyaran jiki tun daga gashin kanki har zuwa tafin ƙafa. Suna da kayan gyaran fata kamar setin sabulai da vitamins na sha, wanda ke sa fata laushi da fari ta kuma cire ƙuraje ta ta sheƙi. Suna da maganin cire narkanwa, goge tsage ko tabo kamar na ciwo, tiyata har ma ƙuna. Suna da kayan gyaran tafin ƙafa ko hannu, wato pedicure da manicure, kai har ma da na sa haƙwara fari da cire warin baki. A ɓangaren gyaran ƙirji da mazaunai ma ba baya ba, suna da maganin gari na sha da capsules har ma da cream na shafawa. Ina mata masu son ado da gashi amma gashin ya yi gardama, to garzayo Sidirhan, don suna da saitin oil, shampoo har ma da vitamins na sha domin sa gashi tsaho da laushi kuma ya magance duk wani matsaloli na gashi. Sanyi ko kowane iri ne, wala na jiki ko na mara, komi taurin kanshi, ku garzayo kamfanin Sidirhan, suna da maganin shi. A fannin kamshi kuwa ba magana, suna da humra ta ajin farko ga kulekcan masu kamshin daɗi. Uwa uba suna gyaran amarya kamar Dilka Duhan, halawa ga kuma magunguna da sirrikan da ya dace da amarya. Duk da haka kamfanin Sidirhan ba su tsaya a nan ba, suna ba da sari ga ƙananan 'yan kasuwa don su ma su samu abin dafawa kuma a farashi mai rahusa. Taɓe su ta kafafen sada zumunta a TikTok @SidrihanSkincare ko kuma @SidrihanBeauty1. Sai YouTube za ku iya samun su a SR Hausa TV, a Instagram kuma Sidrehan Beauty, ko kuma ku tuntuɓe su ta kan lambar waya kamar haka: 0545150468.
Sidrehan Beauty. Yaran mazauna yara da nono, ku zo ku ji sauyi. Sidrehan Beauty.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Buri, kashi na 18. Rumana da ke zaune a tsakiyar gado, karatu ta tilasta wa kanta yi, duk da ba wani ganewa take yi ba. Sanye take cikin wasu riga da wando masu sulɓi, rigar fara wandon brown, ta tifke gashin kanta. Ya jingina jikin ƙofa ya zuba mata ido, sai jikinsa gaba ɗaya ta tashi, komai na jikinsa ya miƙe. Ta ɗago cikin masifa ta ce, "Me yasa kake shigo min ɗaki da ta yin da kaso?" Ya ƙara ƙanƙance idanuwansa, daidai da sautin muryarsa ya sauya, ya ce, "Sai me dan na shigo? Ke ɗin matata ce, na biya sadakin ki yau. Ina da damar isko ki bisa gadon nan. Aikin da shine kuskure mafi girma da zaka tarka a rayuwarka. Ki fito ki ci abinci," ya faɗi cikin muryar da ke ƙara tona halin da yake ciki. Sai da ta ƙare mishi mugun kallo ta ce, "Ba zan ci ba." "Saboda me?" "Saboda me wurin ta hana ni." "Biye maganar ta zaki yi? Ki fito ki ci abinci. Dan Allah ka rabu da ni," ta faɗi cike da gajiya a muryarta. "To kar ki kwanta, ki jira ni please." Ya juya ya fita. Ta gyara zaman da ta ci gaba da karatun. Cika kuma mintuna 30 ta miƙe da nufin cire kayan jikinta. Ta kwanta aka turo ƙofar. Ganin shi ne ya shigo, ya saka ta yi saurin takawa ta haye gada. Tafiyar da ta yi ta bashi damar ƙare mata kallo. "Ki sako ki ci, kar ki kwanta da yunwa, na roƙe ki." Ta galla male da abincin harara ta ce, "Ba zan ci ba, ka ƙyale ni." Ƙare maganar daidai da shigowar Jawahir da Anti Baraka, ta ce ta shiga ta gami Jamal yake yi a ɗakin. Da farko ta ki amincewa, ta ce ita tsoron ya Jamal take. Sai da ta ce mata, "Me zai yi miki? Ai ya san ɗakin ki ne, kwanciya zaki gwada zaki." Tana shiga kama shirin kwanciya ta yi. Jamal kuma bai fasa rarrashi Rumana ba ta sako ta ci. Tunda ta ce so ɗaya rabu da ita, bata ƙara magana ba. Ya gaji ya ajiye mata ya fita daga ɗakin. Mamakin Jawahir gani ta yi Rumana ta sauka daga gada. Sai da ta fara murzaki a ƙofar, sannan ta dawo ta zauna tana cin abincin. Wanda doya ce da exhaust, sai drinks. Ta gama ta rufe ta koma gadon, dan bata sa hannu ba, sai dai ta kasa bacci. Da ta tuna abin da ya faru sai ta ga kamar mafarki. Da ta gaji da juyi sauka ta yi, ta je ta ɗoro alwala ta yi sallar nafila. Ta roƙi Allah zaɓin shi kar ya barta da zaɓinta. Ko da tashi yau bata nufin cin komai a gidan ba. Jamal da ya kasa baccin asarar da ya saba saboda tunanin Rumana za ta fita bata karya ba. Ya fito ya samo mata abinci wurin Hajiya Balaraba. Bata ma fito ba, masu aikin da ta yi magana suka haɗa mishi. Ya ɗauka ya tafi kawo ma Rumana. Yana turo ƙofar, Rumana da ke tsaye ta gama kwalliya za ta sa brazier, daga ita sai tawul. Jawahir na bacci. Ta ƙwalla ƙara ganin shi, ta ɗauki huda a saman miro ta jefa mishi. Ya fara bata haƙuri ya ce abinci ya kawo mata kar ta fita bata karya ba. Ta ce ita ya fita. Jawahir da ƙarar Rumana ta tayar da ita, ta yi ta kalle Yanda ake yankuna Jamal ɗan kwalisa mai ji da kyansa da kuɗin ubansa. Ya ajiye tire ya juya ya fita. Ta ƙara sanya brazier ɗinta. Sai ta zara riga. Ta isa inda ta saba zama ta zauna, ta janyo tire ta buɗe plate. A garace da ƙwai, sai kayan ti. Ti ɗin ta fara haɗawa mai kauri, tana sha tana danna wayarta. Hotunan Habib take kallo, sai idan ta ya cika da hawaye. Ta fara yi wa mahaifanta addu'a Allah sa suna cikin rahama. Rashin ka ne baba ya saka na tsinci kaina a wannan halin, na rasa mijin da nake so. Sai ta rushe da kuka gaba ɗaya, daidai da ficewar Jawahir. Biyu biyu uku uku haka ta dinga taka step ta haye sama. Bata damu da dokan mumin tasu ba idan tana bincin safe ba a tayar da ita. Ta faɗa ɗakin. Aro ƙofa ya sa Barka buɗe idanta. Za ta soma mata faɗa ta ce, "Dakata momi." Ta isa ta zauna bakin gadon. Shikenan momi, Jamal ɗinki guda ɗaya da yake riritawa. Ya faɗa tarkon wancan dakarin. Shikenan wallahi kin haifa mata. Barka da ta zuba mata ido ta ce, "Me ya faru?" Ta kwashe duk abin da ya faru ta faɗa mata. Dama ta faɗa mata na dare. Hankalin Barka idan ya dubu ya tashi. Ta ce Jawahir ta je waje, za ta yi waya. In na kawo ta kira, tana ɗagawa ta rushe da kuka. Ita ma daga can ta ɓarke da sallar lani, tana tambayar waye rasu. Cikin kuka ta ce, "Ai gara rasuwar ta abin da ya faru." Shikenan ita ma ta Isa ta same ta, Rumana ta zarge mata Jamal. In na kawo da share hawayen isanta da aka tuna mata. Ta ce ki bi dai a hankali Baraka, kar ki rasa ɗanki kamar yadda na rasa Isa. Tunda an kawo sadaki ki bawa Allah. Sallah na nan an canja miya, kuɗaɗe sun shigo na sadaki. Baraka ta ja kwafa. Wallahi sai dai idan ba ni ce uwar Jamal ba, amma ba zai aure Rumana ba. Ta katse kiran ta fara sauka ƙasa da sauri, daidai da fitowar Rumana. Rumana ta danne abin da take ji game da matar, ta ce mata ina kwana. Ba zan amsa ina kwanan ki ba, munafukar Allah ta'ala. Wallahi kin yi ƙarya ki karɓe min ɗaki mai yadda shi mijinta ce. Matuƙar ina yawo a duniya ba za ki auri Jamal ba. Da kin taimake ni, Rumana ta faɗi cikin ƙunƙuni. Ta wuce ta bata tana ci gaba da bala'inta. Har Jamal ya fito shi ma ya fice. Duk inda bai samu Rumana ta shiga motarsa ba. Da ranar Rumana na wurin aiki, ta yi mamakin abincin da Habibu ya saba sanyawa a kawo mata. An kawo mata. Tana ci tana zubar da hawaye. Zuciyarta mai ciwa ta bijire na saƙa mata abin da ya kamata ta yi. Yau ta koma gida, ɗaki ta shiga ta kwanta sai da ta yi isha'i. Ta shiga toilet ta fara wanke kayan da ta tuɓe da safe. Dan hawan wankin ta sha alwashin ta daina bayarwa a yi mata. Hannunta na cikin kumfa ta ji an buɗe ƙofa an shigo. Ta zare hannunta ta buɗe ƙofar ta fita. Jamal ne yau ma da ledarsa. Takaicinsa mai tsanani ya rufe ta, tana rigar da ke jikinta. Wanki? Ya tambaya cikin wani yanayi. Ta galla masa harara. Wai me yasa kake faɗo maka kamar ba gidan musulmai ba? Ya kanne ido ɗaya. Na gane. Na baki excuse da zaki min kwalliya ta taron masoyi. Wani sabon takaici ya rufe ta. Allah ya kiyaye mu. Ya rasa dan wa zan yi kwalliya sai saboda kai? Allah ya kyauta. To fita ki bar wankin nan. Kar ki ƙara wanki. Idan ma baki son na mai wasu mumi wanki, zan samu miki wanda zai dinga yi miki. Ko ki bani na kai miki. Ta ce dan Allah ne ka tafi, ko kuma bar shigo min kai tsaye. Ya dubi inda ya fi ko ina ɗauka hankali a jikinta. Har ta lura da haka ta galla mishi harara. Ta koma ciki. Daga cikin da ya ce, ki bani nan baki sai na dinga sanar da ke zan shigo, tunda na san ko na kira ba za ki fito ba. Tsaki ta ja ta ci gaba da wankinta. Sai da ta gama ta fito ta samu ya tafi, ta ci abincin da ya kawo mata ta hau gado. Sai da ta yi karatu ta yi nafilar da ta fara zame mata jiki sannan ta kwanta. Da safe ma shi ya kawo mata abinci, ranar ba school ba kuma aiki. Dan haka kwanciya ta yi dan ta yi bacci amma ta kasa yi. Sai waya suke da Su'ada da Kairiya. Kairiya ta ce ta bijire kawai ta bar musu gidansu. Amma kar ta yadda ta auri ɗan Baraka mara tarbiyya. Su'ada ta ce ta yi haƙuri ta yi addu'a, babu abin da ya gagaru Ubangiji. Bayan ƙarewar ta lumshe ido tana tunanin maganar kowaccensu. Wayar da ta shiga ƙara, ta buɗe ido ta duba. Ganin sunan Fauza ta ji gabanta ya doka, ta amsa cike da ƙarfin hali. Ki sami ni a waje ina jiran ki. Abin da ta farta kenan ta katse kira. Rumana ta yunkura sai ta tashi zaune kafin ta miƙe. Rumana ta yunkura sai ta tashi zaune kafin ta miƙe ta fita. A inda suka saba zama ta hango ta, amma a tsaye bata zauna ba. Rumana ta iske ta fuskar Fauzan ba walwala, ta fara miƙa mata gaisuwa. Fauzan bata amsa ba, sai ido ta zuba ma Rumana kafin idon ta ya fara zubar da hawaye. Dama kin san gida za ku yi kika yau da brother na? Jikin Rumana ya kama rawa ta soma girgiza kai, ita ma sai hawaye. Kar ki jefe ni da wannan kalmar Fauza. Ina son Habib so mai tsanani. Wani kallo Fauzan ke mata. Ta yaya zan yarda da maganar ki? Rumana ta zauna bisa kujera. Abba bai tambayi ra'ayina ba. Kawai Jamal ya same shi da zancen mun daidaita. Shi kuma ya shiga farin ciki ya zartar da hukunci. Ni da brother ɗinki duka muna da laifi. Ni na kasa buɗe baki na faɗa wa Abba gaskiya al'amari. Habib nake so ba Jamal ba. Shi kuma Habib bai fito ya bayyana yana so na ba. Ya yi ƙoran baki har Jamal ya riga shi. Daga haka sai ta kama kuka sosai. Fauza ta zauna ta kamo hannunta, jikinta ya mata maras.
Shi ma yayan nawa sai yau ya bar gidan nan. Yana wurin Momi, ciwon kai mai tsanani ya kama shi. Yayana ya shiga wani hali mai matuƙar wuya saboda alhinin rasa ki. Ta share hawaye, nan suka haɗu suka yi ta kuka kafin suka rabu. Rumana ta koma ɗaki, ko wanka ta kasa yi, kwanciya kawai ta yi. Buɗe ƙofar da aka yi bai saka ta ɗago ba. Subhanallahi, kwanciya kuma da ciki, kwanciyar kafarai? Ta ji muryar Hajiya Fatima da ta saka ta yi saurin tashi zaune. Sannu da zuwa, Mami, ta faɗi tana sunkuyar da kanta. Ta iso ta zauna kusa da ita. Rumana ta gaishe ta, ta amsa tana kallon fuskarta. Kuka yake ta yi ko Rumana, saboda Jasa na zai aura miki Jamal? Rumana ta ƙara mayar da kanta ƙasa, siraran hawayen da suka taho mata suna zubowa. Ki share hawayen ki, ki yi haƙuri, ki saurari abin da zan faɗa miki. Ta ƙare magana tana miƙa hannu ta ɗauko tishu a saman miro, ta miƙa mata. Rumana ta karɓa ta share hawayenta. Ki saurare ni kin ji, Rumana. Ni ma na taya ki bakin cikin rasa Habib, jarumin namiji ɗaya da ɗaya da kowace mace ko uwa za ta yi wa ‘yarta sha'awar shi saboda nagartarsa. Amma mu bayi ne na Allah, ba mu san abin da ya ɓoye ba da ya haka. Ina so ki karɓa da hannu biyu, ki yi haƙuri, ki ta addu'a. Ni ma ina yi miki, insha Allah za ki yi aure inda za a mutunta ki. Da izinin Allah za ki samu sa'ida da salama a sauran rayuwarki. Rumana ta share ido. Jamal fa mami, Jamal da ya bani shekaru 3, duk maza sai na rasa abin aure sai Jamal yaro ƙarami. Mami ta yi murmushi sai ta dafa kafaɗar Rumana. Ba yaron ne abin dubawa ba, Rumana. Na gamsu da sanda Jamal yake miki, na kuma yadda zai riƙe ki amana. Da Jasafa na yawan tunanin da ya musanya Jamal da wani cikin 'ya'yansa saboda Baraka. Amma tun da haka Ubangiji ya shirya, ki amsa Rumana, ki yi haƙuri, idan ina raye insha Allah ba za ki tozarta ba. Rumana na share hawaye, Jamal ya turo ƙofa. Rumana ta fasa ƙara ta ɓuya a bayan Hajiya Fatima, ta fara ƙoƙarin zaro ta, tana tambaya abin da aka yi. Shi ma ya zauna a kujerar Miro ya ce, "Kin gani ko mami irin abin da take yi min?" Ta janyo Rumana amma ta ƙara maƙalewa a bayanta. Ta ce, "Me yasa ki mishi haka Rumana? Ba na so." Rumana ta ce, "Ki faɗa mishi ya bar shigo min ko da yaushe." Hajiya ta dube shi, da gaskiyar ta Jamal. Dubi ɗan rigar jikinta, ka ba faɗo mata ba excuse. Ya miƙe ya ce ya bari. Yana fita Rumana ta fito tana tura baki. Ki ƙara haƙuri, ki yi haƙuri Rumana, zan dawo. Ta miƙe ta bar ɗakin, Rumana ta gyara ta kwanta. Sama ta wurin Anti Baraka ta sami ta zaune ta zuba tagumi, ta zauna a gefenta. Wai menene damuwar ne? Anti Baraka ta haɗi wani busasshen yawu ta ce, "Auren zumuncin ne ba na so." Nan kuwa tunanin burinta da ya tarwatse na auren Jamal da wata ɗiyar minista ko wani hamshakin ne. Babban baƙin cikin ta ya ƙare a Ruma da bata ajiye ba, bata ba wani ajiya ba. A jikinta ma take nema. Hajiya Fatima ta gyara zama. Ni sai in ga ba abin da zaki damu ba ne. Rumana gaban ki take. Kin san wace ce ita. Kina da tabbas na kyawawan halayenta. Yarinya ce nitsatsiya da zaki alfahari da samun zuri'a daga ƙasanta. Anti Barka da ke jin kamar ta kutuntuma ashar, ta danne komai don ƙara ɓoye mugun halin daga ƙawar tata. Don koyaushe nuna mata take idan wani abu ya bullo tsakaninta da Rumana, Rumana ce mai matsala irin ta 'ya'yan roƙo. Hajiya ta nuna mata alfanun auren Rumana da Jamal. Tana jin ta ba tare da ko zance ɗaya ya kama kanta ba. Har Hajiya ta yi mata sallama ta tafi. Ƙarfe 1 na rana, Rumana ta yi wanka ta gyara jikinta. Yanayin zafin da ake ciki ya saka ta sanya riga mara nauyi. Ko kanta bata rufe ba, tana fashin sallah. Sai ta hau gado ta ɗauki littafi tana dubawa. Hassana ta shigo kusan da gudu, Rumana ta ɗago ido ta dube ta. Babu sallama zaki faɗo ko Hassana? Yarinyar ta bata haƙuri, sai ta koma ta yi sallama, ta sake shigowa kusa da Rumana. Ta zo ta zauna ta sanya kanta bisa kafaɗar Ruma. Sai ta ce, "An ce za a yi auren ki da ya Jamal. Banda shi baya mana magana sai dai ta ɗaure fuska, da gidanki zan koma in zauna a wurin ki Anti Ruma." Rumana ta yadda dariya ba ta yi magana ba. Sai ta faɗa abin da ya kawo ta, mai gadi ne ya zo, ko wani mutum aka aiko wurin ki. Rumana ta ce mu je na ga ɗan aikin. Suka fita tare. Mai gadin ya shaida mata wannan ya zo ya ce ta ba da kayan wankinta. Sannan ya miƙo mata leda ta amsa. Ta ce ta gode. Amma ba ta da wanki, ya juya ya tafi. Ita ma ta juya don komawa ɗaki. Sa'an Tabarka na sauraron ta ita da mai gadin. Tare suka ci abincin da Hassana tana ta mata labari. Hirar da yarinya ta taya ta sai ya ɗauke mata kewa halin da take ciki. Sai da Jawahir ta shigo ta kwanta, Hassana ta fita, wayarta ta ɗauki ƙara. Ta duba baƙuwar lamba ce sai ta ɗaga. Muryar Jamal ta je, "Ina son ganin ki, in shigo?" Abin da ya furta kenan ta kashe wayarta tana tsaki. Ko shakka babu ta san Hajiya Fatima ce ta bashi lambar ta. Ba jima ba ko sai gashi kujerar madubi ya zauna yana kallon ledar da aka kawo mata. Ya ce, "Baki ci abincin ba?" Ta dube shi bata yi magana ba. Ya dubi inda Jawahir ke kwance ya ce, "Ba muri malama." Ta miƙe daga kwancen da take ta rufe ido. Ta fita ya mayar da hankalinsa ga Rumana. Mami dai ta yi miki faɗa. Ya kamata ki gane ni ne mijinki, ki kula da soyayyata. Ki tarere ni yadda zan ƙara san ki. Ta ɓalla mishi harara. Ya ɗauko leda ya ce, Ki buɗe ki ci, idan bai miki ba ki faɗa a kawo miki wani. Ba na so kira mai zuwa lokacin da za a kawo miki. Duk abin da yake so ki sanar min, komai naki yanzu yana kaina. Ta ɗago ta dube shi, ya ɗaga mata gida, ta mayar da kanta. Haka yi ta magana har sai da aka kira shi a waya ya juya ya tafi. Sai uku ta ci abincin da ta rasa abin da yake mata daɗi. Ga ɗaki ita kaɗai, ga damuwar da take damar ranta. Ba ta da mai ce mata Rumana ya haƙuri. Sai ta tattara ta fice ta tafi gidan Hajiya Fatima. A can ta kai har dare. Jamal ya kira ta kira kan kira ta ki ɗagawa. Sai ya turo mata saƙon tana ina. Ta yi banza da shi. Sai ya kira Hajiya Fatima ya ce, Rumana ba ta gidan? Tun la'asar mai gadi ya faɗa mishi ta fita. Ta ce tana nan. Ya ce gashi nan zuwa. Ruwan na jin zai zo, ta tashi ta ce za ta tafi. Hajiya ta ce ta jira Jamal, ta ce a'a, sai ta sanya aka mayar da ita. Washe gari ma da wuri ta shirya ta bar gidan, ta tafi can ta wuni, sai washe gari Monday ta shiga makaranta. Da ta tashi library ta wuce, ta daɗe kafin ta fito don tafiya gida. Ta gaji matuƙa ga yunwa ga rana, gashi ta rasa abin hawa ta gaji da tsayuwa. Sai da somu takawa, ta yi tafiya mai nisa. Ta gaji ƙwarai, sai ta ji ana yi mata hon ta waiwaya. Ganin bata san motar ba ta juya ta ci gaba da tafiyarta. Ya isko ta sai ya kashe motar ya fito. Fuskarsa cikin damuwa take. Da ban zo ba haka zaki ta shan wahala ko? Me saka baki kira ni ba? Bata tanka shi ba sai ta buɗe motar ta shiga. Dan bata da zabi. Ya zo shi ma ya shige ya rufe ƙofar ya ja. Sanyin raɓa da ya lulluɓe ta a motar shi ya saka har ajiyar zuciya ta yi. Tafiya mai nisa yi, ganin hanyar da ya biya saka ta magantu. Ina za ka kai ni? Yi mata wani mai wadarin kallo. Shagalin ku restaurant zan biya na amsar miki abinci. Kamar ta ce ba ta so kuma tana tare da shegiyar, sai ta yi shiru. Abuja zan tafi, zan fara zuwa a fara nuna min yadda al'amura suke na kasa tafiya. Na kasa tafiya ban ganki ba, na kasa zuwa ban yi miki sallama ba. Ta dube shi mamakin sa na ƙara lulluɓe ta. Jamal ne dai wanda ta sani, dan ji da kai, da magana ma wata abaci mai wahala a wurin shi. Yau shi ne aka wayi gari gabanta? Yana magiya da shanye duk wani wulakanci dan neman amincewarta da so shi? Ta taɓe baki, ya tsaya daidai restaurant ɗin ya buɗe motar ya fita. Bai daɗe bai dawo, sai da ya ajiye ledoji biyu a bayan motar, ya zagaya ya shiga. A hankali yake tukin kamar mai tafiya bisa jaki, har Rumana ta kule da tukin, za ta yi magana ta tsinkaye muryarsa. Me saka ba za ki so ni ba? Menene laifina dan na ce ina son ki? Ki dube ni. Minarsa na sunan ɗan namiji da ban cancanci ki karɓi soyayya ta ba. Ta ɗago ta dube shi, ya zuba mata kyawawan idanuwansa kafin ya cire sai mayar bisa titi. Rumana ta ji ajiyar zuciya. Ina da zaɓi na namijin da zan aura. Idan na zana sai ka duba me ka rasa ko me kake da shi a ciki. Ina son namiji na tsatsi mai hankali. Sannan ina son namiji mai ilimi na addini da na zamani. Ina son namiji mai ƙoƙari wurin neman na kanshi. Ƙarshe ina son auren namijin da tazarar shekarun ma aƙalla ta kai 8 zuwa 10. Amma ban sha'awar auren wanda muke sa'anni. Tana jin ajiyar zuciyar da ta ɓace ma Jamal. Ko da mun baki shekaru masu yawa ba sunana namiji kuma akwai bambanci tsakanina da ke. Kuma ki bar raina ne sai an kawo ke gidana. Ta juya ta galla mishi harara, bai damu bai ci gaba. Neman na kai gashi zan fara, pretty. Sannan ilimi daidai gwargwado Abba ya tsaya kan mun samu ilimin addini. Na boko ma sai da na kare secondary school a nan Jigawa. Da na fita Turai ne na sa wasa, idan muka yi aure sai ki dinga koya min a ɗaki bayan mun kare soyayyar mu. Wanda kai shi mai tsanani ya ƙara tarnike Rumana, kamar ta banza da shi, sai ta ce, na fi kama ka kana ɗaukar wa Anti Baraka sarƙa. Me kake so in tuna mijin da zan aura ne a wannan ƙadamin? Ta yi saurin kallon shi don ganin halin da zai shiga. Su kansa ya shafa sai ya hure iska ta baki ya fesa. Abin da na rasa kenan Rumana, ba a yi min sabon da zan nemi abu na rasa ba. An saba min da abin da nake so shi za a yi min. Shi ya saka da ta ki faɗa wa Abba ga irin motar da nake so, sai na ɗauki sarƙarta. Kuma da na faɗa mata ni na ɗauka abin da ta tambaye ni ne saka ban faɗa mata ba. Ki kuma yadda da ni, ban taɓa ɗaukar kayan kowa ba sai wannan sarƙa ta. Ita ce kuma ta ki tambayo min Abba. Rumana rasa me za ta ce mishi ta yi, ganin ya shiga gidan ta fara ƙoƙarin buɗe motar. Yana tsayawa ta buɗe ta fice. Sai shi ya bi ta da ledoji ya baka Lisa ta kai mata ɗaki. Da daddare kafin ta kwanta suna chat da Kairiya, saƙo ya ta faɗowa ta wata sabuwar namba. Ta shiga don ganin abin da saƙon ya ƙunsa. Jamal da ke faɗa mata ya isa Abuja da bata labarin yadda ta kasance masa a can. Haɗe da hotunan sa inda ya je, ta zira mishi ido. Hakika kyakkyawa ne, fari ne, mai ɗauke da dogon hanci da fararen idanuwa masu ɗaukar hankali. Su masa tabulani da ya gyara ya tara ta a gaba, ta ƙara mishi kyau na musamman. Ba dogo ba ne can, kuma ba gajere ba ne, siffar jikinsa mai kyau ce. Ta ajiye wayar tana jan tsaki. Auren kyakkyawan namiji ai larura ne. San mata ba za su baka ka samu sukuni ba.
Sai kuma ta ja tsaki, idan kana son shi kenan. Ta jinyin wayar ta shiga inda take adana hotunan Habib, tana kallo tana zubar da hawaye. Har kuma shigowar Jawahir bata bar kuka ba. Ta rasa yadda za ta yi bacci. Hasalan daren da ta saba yi ta yi, amma ranar ta kasa samun sassauci a zuciyarta. Zuciya tana ta ƙarfafa mata idan gari ya waye ta samu Abba ta faɗa mishi ita Habib take so ba Jamal ba. Da ƙwarin gwiwar da ta samu bacci ya kwashe ta. Sai da garin yana wayewa aka tashi da ciwon Abba. Asibiti aka fara kai shi, sannan aka shiga cuku-cuku mayar da shi Turai. Kwanan shi uku ana gobe tafiyar, ya ce a mayar da shi gida. Yana son ya gana da iyalinsa, ya ci abinci da 'ya'yansa, ya hira da kowa. Anansa ƙwaya ɗaya da ya rage masa na tare da shi Alhaji Umar da aminansa Alhaji Dukku. Ya yi masa magana game da iyalansa. Sai a ranar Rumana daga Habib. Duk da cewa tun da ciwon ya tashi ya iso. Abba ya saka aka kira ta ita da Jamal. Ta zo ta zauna kanta a ƙasa. Matansa duka suna wurin. Ya nuna ma alƙali Dukku da Alhaji Umar ita. Ya ce yarinyar nan mareniya ce. Ina tausaya ma maraicinta. Ko ba na raye ku cika min burina na aurenta da Jamal. Ina son auren nan, ina kuma son ta zauna a gidan nan har lokacin da aure zai ɗauke ta. Ku taya ni kula da ita. Alƙali duk ya ce insha Allah ma da kanka za ka ɗaura auren su. Ya yi murmushi ya ce kayya. Ya juya ga Jamal ya ba shi amanar Rumana sannan ya ba Baraka. Sai ya sallame da ta tashi ta tafi, ta shiga ɗaki ta yi alwala sallar magariba. Tana zaune tana istighfari tana jiran lokaci, sai koke-koke ta ji. Ta tashi ta leƙa, tabbas kuka ake yi, Abba ya yi halin shi. Gaba ɗaya Rumana ta ruɗe ta ban ɗakin ta nufi wurin shi. Maza sun cika wurin 'ya'yansa. Ta tsaya daga ƙofa tana kuka, kowa ma gidan kuka yake, zuwa dare gidan ba masaka tsinke. Jana'iza kuma sai gobe ƙarfe 1 na rana. Rumana ta kwana cikin wani irin ruɗani, har safiya kuka take yi. Jama'a ko daga ko'ina isowa suke. Zuwan 'yan Katsina Sa'ada take labarta mata, ayyama tana cikin wani hali. Don kwana 3 kenan ba ta da lafiya. An yi ta karɓar gaisuwa, ran da ya kwana 5 aka aiko ana kiran Rumana. Ɗakin nasu cike yake da mutanen Katsina. Ta aje wani jariri na ɗiyar Baba Sale, ta miƙe, dama da hijab ɗinta a jikinta. Sai ta fita can daga bayan ɗakunan su inda ba jama'a. Yaron da ya zo kiranta ya nuna mata, tana isa sai Jamal ta gani ya zuba mata ido. Ya ce ya haƙuri, ta ce alhamdulillah. Ta ce Allah ya ji ɗan Abba, ya amsa amin. In ci abinci kuwa? Har za ta yaba mishi buƙatar tana uban shi ne ya mutu. Ta yi shiru, ya miƙa mata leda hannunsa. Kar ki zauna da yunwa. Ta amsa ta ce za ta tafi, ya zubo mata ido har ta ɓace maganin shi. Sa'ada ta miƙa ma ledar, ita kuma ta raba da sauran 'yan uwa da ke zaune, don gasasshiyar kaza ce. Ranar 7 tun da safe aka yi waya, ayi ta cika. Inna kawu sai yi take yi, wai uwarta ta mutu. Nan da nan Rumana ta hau shiri da nufin bin su. Inna kawu na gane shirinta ta ce a tafi ta zauna nan, ba sai ta je ba. Kuka ta saka ta yi. Hassana ta shigo ta ga tana kuka. Ta fita tana faɗa ma mamanta. An yi daidai Jamal ya shigo. Yana ji ya miƙe, ɗakin ya leƙa. Matan da ke ciki na ta gaishe shi da ƙara mishi gaisuwa. Idan shi na kan inda zai ga Rumana. Ya hango ta sa kai a cinye tana ta kuka. Pretty ya shiga kiranta. Matan suka saki baki da leɓe suna kallo. Wata jika Baba Sale da Jamal ya zama abokin wasan ta ce, "Ke Pretty ana kira." Tana taɓa Rumana, Rumana ta ƙwace jikinta. Ina kawo ya tambaya, me take kuka? Ta ce dan na ce ba za ta bi mu Katsina ba. Tsohuwar mu ce ta rasu kuma na ce ta yi zamanta, mun yafe. Shi ma Salen na san yafe mata zai yi. Jamal da shi ma bai so ta tafi, sai ya canza harshe ya ba ta haƙuri. Ya ce ta bar kuka shi zai kai ta daga baya. Yaran matan da ke ɗakin suka kwashe da dariya. Suna faɗin ruwan zuma soyayya daɗi. Alhamdulillah, ta wayan tsakar gida nan za mu kwana. Rumana Dina cikin tsaka mai wuya, auren Jamal ya zame mata ƙarfin ƙafa. Mu kasance da ku a jibi da yadda Allah Juma'a inda zan kamo kashi na 19 domin jin yadda za ta kaya. Kada ku manta muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara ne. Ku taya marubuciyar da lakin a kashi 10 farko domin ba ta damar lashe wannan gasa. Na kwaru kullum Umar mai sanyi limamin tsakar gida.